Rayuwa tana da kyau ga wasu mutane, amma ga wasu kuwa cike take da wahala da azaba. Gaskiyar magana ita ce dukansu suna da gaskiya. Domin rayuwa tana koyar da kowa darasi ta hanyar ta. Idan kana cikin wahala a yau, ka jira ka ga irin halin da rayuwa ta jefa wasu mutane. Za ka iya gode wa Allah saboda halin da kake ciki. Kusan na yi kuka lokacin da na ci karo da fim ɗin yau mai suna Joda. Wannan wani labari ne mai cike da tausayi wanda ba za ka so ka rasa ba. Kuma ga duk 'yan matasa marasa aure da ke kallon wannan bita, ina roƙon ku ku saurara da kyau, domin ku saurari wannan fim yana ɗauke da darussa masu muhimmanci da za su taimake ku wajen yanke shawara mai kyau domin yanke makomarku. Kafin mu ci gaba, idan har yanzu ba ku yi rijista a Arewa Refresh ba, ku danna maɓallin subscribe, ku danna alamar sanarwa. Ku yi wa bidiyoyin mu like, ku raba wa abokanku domin kada su rasa sabbin bitocin mu. Yanzu mu shiga kai tsaye kashi na ɗaya. Rayuwa cike take da kyau ga wasu mutane, amma ga wasu kuwa cike take da wahala da azaba. Magana a nan ita ce dukkansu suna da gaskiya. Idan kana ganin kana cikin wahala a yau, idan kana ganin kana cikin wahala a yau, ka jira ka ga yadda rayuwa za ta jefa wasu. Za ka iya gode wa Allah saboda halin da kake ciki. Har na yi kuka lokacin da na ci karo da wannan fim ɗin mai suna Joda. Labari ne mai cike da tausayi da ba za ka so ka rasa ba. Kuma ga duk 'yan matasa marasa aure da ke kallon wannan bita, ina roƙon ku da ku saurara. Domin wannan fim ɗin yana ɗauke da darussa masu muhimmanci za su taimaka muku wajen yanke shawara mai kyau game da makomar. Kafin mu ci gaba, idan ba ku yi rijista da Arewa Refresh ba, maɓallin subscribe, ku danna alamar sanarwa. Ku yi wa bidiyon mu like, ku raba wa abokanku kada su rasa sabbin bitocin fina-finan mu. Yanzu za mu shiga kai tsaye cikin kashi na ɗaya na Joda. Tun daga farkon fim ɗin an jefa mu cikin wani yanayi mai cike da tausayi. Fim ɗin ya sa mutum ya fara tunanin irin rayuwar da yake yi da kuma irin zaɓukan da suke ƙayyade yadda labarinsa zai ƙare. An gabatar mana da wata mata mai suna Joda. Tana da ƙaramin yaro, amma abin baƙin ciki shine yaron yana fama da matsananciyar rashin lafiya. Maimakon ta san abin da za ta yi nan take, sai ta kira kakarta domin ta bata shawara. Da farko na yi mamakin dalilin da ya sa bata san abin da za ta yi ba, amma yayin da labarin ya fara ci gaba, komai ya fara bayyana. Da kallon yadda Joda take kadai, zaka gane tana cikin matsanancin talauci. Ta yi rauni, ta gaji, kuma babu wata alamar jin daɗi a tare da ita. A bayyane yake cewa idan tana wahalar kula da kanta, kula da yaro mara lafiya zai mata wahala. Daga ƙarshe aka kai yaron asibiti domin a yi masa gwaje-gwaje. Sai ga wani abin mamaki da ya girgiza zukatan masu kallo. Likitoci sun gano cewa ƙaramin yaron yana ɗauke da cutar HIV. A wannan lokaci zuciyata ta buga da ƙarfi: ta yaya ƙaramin yaro mara laifi zai kamu da wannan cuta? Joda ta fashe da kuka, mu ma masu kallo muka fara cike da tambayoyi. Cutar ta fito daga mahaifinsa ko kuwa ta fito daga mahaifiyarsa ce ta watsa masa cutar ba tare ta sani ba, ko kuwa akwai wani sirri da ba a bayyana ba tukunna? Fim ɗin ya bar mu cikin ruɗani domin mu ƙara sanin gaskiya. Sai nas ta tambayi Joda wata muhimmiyar tambaya: "A ina kika yi kula da cikin ki lokacin da kike da juna biyu?" Joda ta amsa a hankali cewa bata taɓa zuwa asibiti domin kula da ciki ba. Sai nas ɗin ta sake tambaya ta ce, "A wani asibiti kika haihu?" Joda ta ce bata haihu a asibiti ba, wata unguwar zoma ce ta taimaka mata ta haihu a gida. Gaskiya wannan ɓangaren fim ɗin yana ɗauke da babban darasi. Har yanzu mutane da yawa suna miƙa rayuwarsu da ta jariransu ga mutanen da ba ƙwararru ba maimakon zuwa gurin likitoci. Wasu saboda talauci ne, wasu kuma saboda rashin ilimi da al'adun gargajiya. Fim ɗin yana tunatar da mu cewa kula da ciki da haihuwa a asibiti yana da matuƙar muhimmanci. Kafin mu murmure daga wannan baƙin ciki, sai sabon abu mai tayar da hankali ya bayyana. Nas ɗin ta bayyana cewa mahaifin yaron ya taɓa fitar da yaron daga asibiti saboda sun kasa biyan kuɗin jinya, yanzu kuma halin yaron ya tsananta. Shi yasa suka dawo domin neman magani. Amma akwai wata tambaya: ina mahaifin yaron yake a yanzu? Me yasa baya tare da iyalinsa yayin da ɗansa ke fama da mutuwa? Shin yana gudun alhaki ne, ko kuwa akwai wani sirri da ba mu sani ba? Fim ɗin ya ci gaba da barin mu da tambayoyi fiye da amsoshi. Kuma wannan ne yasa yake da ban sha'awa. Yayin da nake kallon irin wahalar da Joda ke ciki, sai nake yin addu'a. Allah ya taimaki duk wanda yake neman rahama, lafiya da buɗewar arziki. Allah ya sauya kowace wahala zuwa farin ciki. Daga nan labarin ya koma baya ta hanyar flashback. Abinda na gani ya bani mamaki. Kafin aure, Joda ta kasance mace mai kyau, mai tsafta, kuma tana yin aiki a ofis. Tana da aiki mai kyau kuma tana kula da kanta. Amma duk da haka akwai abin da yake damunta. Ta kai shekara 30 amma har yanzu bata yi aure ba. Yawancin mutanen da ke tare da ita sun riga sun yi aure, kuma matsin lambar al'umma ya fara damunta. Ta fara shiga damuwa. Maimakon ta jira mutumin kirki, gara ta auri kowa fiye da ta ci gaba da zama ba tare da aure ba. Daga baya wani mutum ya zo ya nemi aurenta. A gare ta kamar duk wata kunya ta ƙare. Ta yi tunanin mutane za su daina yi mata ba'a saboda bata yi aure ba. Ta yi tunanin farin ciki ya zo ƙarshe, amma idan muka kalli halin da take ciki yanzu, sai muka fara tambayar kanmu: shin ta auri mutumin da bai dace da ita ba ne, ko kuwa wannan wata jarabawa ce kawai? Shin mijinta yana ɓoye wani babban sirri ne, ko kuwa ta yi watsi da alamun hadari ne saboda tsananin sanyin aure? Kafin bikin aure wani muhimmin abu ya faru. ‘Yan uwanta sun je wurin kakansu Suka bayyana damuwarsu, suna gaya mata cewa mutumin da yake neman auren Joda bai dace da ita ba. Nan take wata tambaya ta sake tasowa: ta yaya suka san haka? Shin sun lura da wani abu da sauran mutane ba su gani ba? Ko kuwa akwai alamun Joda za ta yi watsi da su saboda tana son yin aure cikin gaggawa? Sau da yawa a rayuwa ta gaskiya, iyalai suna iya ganin abubuwan da masoya ba sa iya gani. Wani lokaci suna da gaskiya, wani lokaci kuma ba haka ba ne. Amma wannan fim yana koyar da mu cewa kafin mu yanke hukunci, mu yi tunani sosai. Yayin da kashi na ɗaya ya ƙare, an bar mu da tambayoyi masu yawa. Me yasa Joda ta daina aikin ta? Me ya faru da kyakkyawar rayuwarta? Me yasa talauci ya mamaye rayuwarta? Ina mijinta yake? Ta yaya yaron ta ya kamu da HIV? Kuma wani babban sirri ne ke ɓoye cikin wannan aure? Abu ɗaya ba tabbas. Kashi na ɗaya ya mamaye zukatanmu, kuma muna ɗokin ganin abin da zai faru kashi na biyu. Idan ka riga ka kalli Joda na kashi na ɗaya, ka rubuta ra'ayinka a sashin sharhi. Kana ganin mijinta ya ɓoye wani sirri ne? Ko in ce, me kake ganin zai faru a kashi na biyu? Idan kuma ba ku kalli fim ɗin ba tukunna, ina baka shawarar ka kalla, domin labari ne mai cike da darussa game da soyayya, aure, haƙuri, lafiya, ɗaukar alhaki da kuma illar yanke shawara cikin gaggawa saboda matsin lamba. Idan ka ji daɗin wannan bidiyo, ka raba wa abokai da iyalai, sannan ka danna ƙararrawa domin kasancewa tare da mu a duk sanda muka saki sababbin bitoci. Na gode sosai da kallon ku, Allah ya albarkace ku, sai mun haɗu a bita ta gaba, Joda kashi na biyu.